فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود، وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma mataimakin gwamna Malam Mani Malam Mummuni, sakataren gwamnati, kwamishinoni da suka halarci wannan taro, manya-manyan masu ba gwamna shawara da ke wannan wuri, babanmu Sarkin Katsinan Gusau da sauran masu sarauta da ke wannan wuri, manya-manyan malamanmu da suka halarci wannan taro, kantomomi da ke wannan wuri, iyayenmu mata da suke wannan wuri, manya-manyan baƙi, samari maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum. Alhamdulillah, yau ranar Juma'a Allah ya ba mu ikon halartar wannan taro na wa'azin mako-mako, wanda kuma rana ce muhimmiya ta tunawa da ƙaddamar da shari'ar Musulunci a wannan jiha tamu ta Zamfara kusan shekara 24 da suka wuce. Alhamdulillah, abu ne wanda kowa ya yi murna, kuma muna farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana. Kamar yadda malamai biyu, na farko shine Alkali Sanusi Magami da ya yi huɗuba ya fahimtar da al'umma kan mahimmancin shari'a da kuma haƙƙin da ya kamata malamai su yi da su kansu mabiya akan inganta wannan shari'a ta Musulunci a wannan jiha tamu mai albarka. Da shi kan shi Dr. Atiku Balarabe Zawiya da nasiha da ya yi da makamantansu, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun saurare su. Fata na shine ina kira ga al'umma cewa wannan nasihu da aka yi mana ya zamanto mun yi amfani da su don ci gaban addinin Musulunci a wannan jiha tamu. Zan ƙara tunatar da mu mahimmancin shari'a. Na farko, abu ne wanda ya kamata mu yi shi tsakani da Allah, saboda idan aka ce shari'a ana maganar magana Allah. Ba abu ne wanda za mu yi wasa da shi ba, ko kuma ana kawo abubuwa wanda yake bai kamata ba, ko kuma a mai da shi abin siyasa. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Idan muka ci gaba da haka, Allah zai tambaye mu. Kamar yadda malam ya faɗa, dukkanmu Allah zai ɗauki rayuwar shi, kuma baka san lokacin da Allah zai ɗauki rayuwar ba, kuma kai kaɗai ne za a sa ka a cikin wannan kabari. To duka mu ji tsoron Allah. Abu wanda yake akan gaskiya a tsaya a faɗe shi zahirin akan gaskiya ba tare da wani kwana-kwana ba. Wanda duk bai da gaskiya a bashi rashin gaskiyan nan, wanda kuma yake da gaskiya a jaddada mashi cewa gaskiya ne. Shi ne zai kawo mana ci gaba. Shi ne mun san cewa muna yin abubuwan nan ne tsakani da Allah ba tare da wani ra'ayi ba. Ina ƙara kira gare ku malamai, ku cire kanku a siyasa, ba huruminku ba ne ba. Akwai nauyin da Allah ya ɗora muku na ku faɗa ma al'umma gaskiya komi ɗacinta. Idan ba ku yi ba, Allah zai tambaye ku. In ma kuna da wata niyya a zuciyarku, Allah zai tambaye ku, don ya san me cikin zukatun. A wannan mulki da Allah ya bamu, kamar yadda kullum nake faɗi, na ɗaya, yau abin da zan alfahari da shi shine zaman cewa ina ɗaya daga cikin shugabanni waɗanda suka inganta addinin musulunci ba tare da wata kwana ba, ba tare da wani son zuciya ba. Kamar yadda muke da kwamishina wanda yake shine yake duba al'amuran addini a wannan jiha tamu, ina so malamai ku ba shi haɗin kai, ku ba shi goyon baya. Abinda duk wanda yake na kan shari'a ne a sanar da shi. Kuma gashi na faɗa mashi a shirye nake da duk wani gudunmuwa da zai kawo ci gaban shari'a a wannan jiha tamu, wallahi billahi zan ba da shi ba tare da son zuciya ba, ba kuma tare da siyasa ba. Dan siyasa daban, addini daban. Gaskiya gaskiya ce, kuma ƙarya ƙarya ce duk inda take. Saboda haka, kamar yadda Dr. Atiku yake magana cewa yara suna shiga gidan rediyo su faɗi abubuwa ba haka ba da sauransu, ina kira ga malamai kuma ku kula, ku daina shiga gidan rediyo kuna faɗan maganganun da ba gaskiya ba ne ba. Allah zai tambaye ku. Saboda shi Allah akwai tsare-tsaren da ya yi, bin na gaba ladabi ne, ibada ce. Akwai hanyoyi da yawa da Allah ya ce ku gaya ma shugabanninku abubuwa wanda in ba daidai ba ne ba ku same su ku gaya musu. Kuma kamar da na faɗa, har gobe Dauda Lawal shirye yake ya saurari duk wani malami, kai ba malami ba, duk wani wanda yake da wani abu da zai kawo ci gaba a jihar namu, a wannan jiha tamu, wallahi a shirye ke dan saurare shi. Shi amfanin mulki kenan, amfanin shawara kenan. Saboda haka ina kira ga malamai, ba zuwa gidan rediyo ba ne ku ta maganganu wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. A'a, shugaba akwai adalci da ake mashi. Kamar na gaya muku, ƙofa ta buɗe take a koda yaushe. Idan kuna ganin akwai wani abu wanda yake ba a kan daidai ba ne ba, a zo a same ni a gaya mun, zan saurare ku. Kamar yadda na faɗa cewa in na saurare ku zan gaya muku in ba ku hujjojin abin da ya sa ne wasu abubuwa. In kuma naku ya fi ƙarfin nawa, na gaya muku wallahi zan aje nawa a gefen ɗauki naku. Har gobe a nan ba abin da ya canza. Dan me? Shi ne zai kawo mana ci gaba. Amma idan ya zamanto cewa yau malamai abin duniya ya rufe masu ido, to su kuma talakawa su ce me? Saboda haka ina kira gare mu baki ɗaya mu yi ma kanmu adalci, mu yi abin da shari'a ta ce, ya zamanto ana alfahari da mu akan cewa mu ne muka zama shugabanni na inganta shari'a da addinin musulunci a Najeriya, ba Zamfara kawai ba. Wanda yake duk inda muka yi magana a duniya ya zamanto cewa an saurare don an san cewa har ga Allah abin da ke zuciyarmu shine ya fito a bakinmu. Yau idan da za mu bi abubuwan shari'a ɗin nan, yau idan ka duba jihar Zamfara, wallahi billahi da ya kamata a ce mun tsere mu kowa a ci gaba. Na ɗaya, Mu yi kanmu adalci, sannan su waɗanda muke mulki mu yi masu adalci. Shi yake kawo zaman lafiya, kuma shi ne shari'a musulunci abin da ce kenan. Ba wai kullum ka dinga tunanin kanka ba cewa in ba kai ba to kowa ma bai iya ba. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba adalci ba ne. Saboda ina kira ga malamai, kamar yadda kullum nukan faɗa cewa a shirye nike da in saurare su, amma ku sani akan cewa duk abu wanda ya saba ma shari'a an yi shi ne akan son zuciya, wallahi billahi ba zan yi ba. Dan na fi tsoron Allah da kowa. Na san cewa Allah zai iya ɗaukar rayuwata yanzu yanzu nan, zan gamu da Ubangiji, kuma abin da shi na san zan je samu a wurin. To shi na fi tsoro bisa ga kowa, ba na tsoron kowa wallahi billahi, sai Allah ne ya. Kuma kullum kamar yadda na faɗa, abin da zan yi wallahi billahi zan yi shi akan gaskiya, ba don son zuciya ba, ba duniya ba. Allah ya ban duniya, sai dai nemi lahira. Saboda haka ina ƙara kira ga al'umma da mu tsaya kan gaskiya, kuma mu yi abubuwan da za mu yi wanda zai inganta addini a wannan jiha tamu. Ba zan rufe wannan taro ba sai na ƙara kira gare mu al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, kuma ina roƙon malamai akan cewa wa'annan masifu da muke fama da su a wannan jiha tamu, balle ta tsaro, sai mun tashi tsaye, sai mun dinga addu'a tsakani ga Allah kan Allah ya shiga cikin wannan al'amari namu don ya kawo mana sauƙi yadda za mu samu ingancin rayuwa tun nan duniya da kuma abubuwan da za su kawo mana ci gaban rayuwa a wannan jiha tamu. Saboda haka ina roƙo daga yau duk masallatan da muke da su, duk wani masallaci da muke da shi, a tashi a ba da lokaci idan an gama sallah a yi ma jihar nan addu'a. Ina roƙon malamai idan zai yiwu mu dinga alkunutu wanda duk wani wanda yake da hannu a cikin zaluncin da ake yi da kuma kashe-kashen da ake yi, in yana da hannu ko da ƙwayar zarra ne, Ubangiji Allah ya mana maganin shi, nuna mutum nan duniya kowaye shi. Ga Allah, ga annabi, da al'umma da malamanmu akan cewa daga yau wannan ranar ta Juma'a mu sa addu'a gaba, a fara alkunutu duk wani wanda ya san cewa yana da hannu kan wannan bala'in da muke fama da shi a wannan jiha namu. In mai shirwa ne, Allah ya shirya shi. In ba mai shirwa ba ne, Allah ya mana maganin shi, dan ya san yadda zai kowane ne kuma shi. Roƙon da nake ga al'umma kenan, darajar wannan rana, daraja shari'an nan da muke alfahari da ita, wanda kuma ita ce gaskiyar rayuwa. Saboda haka ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya bisa ga irin gudunmuwar da ake bamu don mu samu nasara, don mu kawo ci gaba, mu inganta rayuwar al'umma a wannan jiha tamu mai albarka. Saboda haka mun gode, Allah ya saka da alheri, wanda kuma duk suka zo wannan wuri, Ubangiji Allah ya mai da su gida lafiya. Assalamu alaikum.